Kwamishinan matasa da wasanni na jihar Nasarawa, Honorable Jafar Ango, ya bayyana cewar za su ƙara baiwa fannin wasan damben gargajiya muhimmanci a lamuran wasanni a jihar. Kwamishinan ya bayyana haka ne a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Mararraba a yankin ƙaramar hukumar Karu a nan jihar Nasarawa, a yayin wasan dambe na musamman da aka shirya don sake farfaɗo da kuma ƙarfafa gwiwa ga matasa. Honorable Jafar Ango ya ce gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule, bai manta da fannin damben gargajiya ba.
Mun yi meeting na jihohi gaba da jihohi 36, kuma Allah da ya kosa baban dambe gargajiya baya ba. Dalilin ko shine an yi kundin tsarin da aka yi meeting da minista gaba ɗaya na wasanni na Najeriya. Mu kuma sai na Arewa Musa an sa a kundin tsarin Najeriya, an sa ƙungiyar dambe a cikin tsarin wanda za su iya fita waje ba su yi wasa na akan su wakilci Najeriya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah, abin da muka ba da shi, wato submission, ya samu shiga a cikin kundin tsarin Allah da babar gargajiya dambe gargajiya baya ba. Dalili kuwa hujjar shine mun ga musu cewa ba dai a kalli wasu abubuwa daga waje ya kama Najeriya bayan ga namu na gida, shi yasa suke gana maganar mu, kuma an sa a cikin kundin tsari na wasanni na Najeriya gaba ɗaya, kuma ya samu shiga harkar nan.
Wani tabbaci za ku ba wa gwamnan jihar Nasarawa na irin nasarori da ake samu a ɓangaren damben gargajiya?
A na farko sun zo mai mutu da su satin da wuce. Dalilin kuwa sun ba mu haɗin kai, sun ba mu goyon baya. Zanga-zanga da ke nan sun cewa ba ruwansu. A taƙaice ba har ba su kuɗi duk su kawo hayaniya ko na kuma Allah da ya kusa da taimakon su Turakin Maradun sun zama da su, sun same mu ba su a cikin zanga-zanga. To haka dole ne mu ba su haɗin kai saboda mai a samu matasa, tun da wannan ya zama kamar sana'a ne, ana tafiya ƙasashen waje ana wasa wasannin dambe da sauransu. To dole mu ba su haɗin kai, a maimakon na kwamishina mu ba su haɗin kai saboda su samu shiga. Zuwa gaba ma za su rubuta wasu kamuna, za mu dawo da gona, za a gayyaci jihohi gaba ɗaya a jihar Nasarawa a yi wannan wasan. To za mu ba su matuƙar goyon bayan Allah da.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Karu, Honorable Jones B. Thomas, a karon farko da ya ziyarci gidan damben, ya yaba da jagororin shirya wasan tare da kira a gare su da su zama masu son zaman lafiya da ƙaunar juna.
A gaskiya alhamdulillah, na gode Allah, yau ne rana na farko na shigowa nan gurin. Jiya ne kwamishinan wasanni da matasa ya gayyace ni cewa an ba shi gayyatar wannan filin damben yau. Da muka ba zai kyau ba ba mu raka shi ba, mun zo sai gashi Allah zai hada kuma mai gidana Turaki na Marado, wanda shine jagoran tafiya Maraba Development Association gaba ɗaya na Karu Local Government ɗin nan. Na yi murna da na zo nan gurin yau, na ga matasa ne wanda suna ji da jikinsu, sannan kuma gurin haɗuwa na wasa haka guri ne na sha'awa da shike ko da mai kake da shi a zuciyarka, ka zo kana kallon irin wannan abin zai sa zuciyarka ya kwanta. To ina farin ciki da suna samun tabbas din ainihin gidan damben. To wannan ina gaskiya matukan murna da shike harka ne na matasa, harka ne na wasa, duk irin wannan ba ruwan shi da kabilanci ko wani addini. To irin wannan wuraren da muke so mu fuskanta, kaga irin gurin ƙwallo da yakan saka ka manta da wasu damuwoyinka. Sannan kuma sai da mu ba su shawara a dinga kula, ya zamanto muna kama kanmu, mu zamanto mu masu tarbiyya ne, ba zai hana mu mu yi wannan ba. Mu za mu ba da goyon baya 100% a irin wannan harkar na damben nan.
Da yake jawabi a yayin taron, Alhaji Aliyu Turakin Muradun, shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar Mararraban Gurku, ya yi kira ga matasa da su kaucewa shiga dukkanin wani al'amura da za su iya zubar da kiman jihar Nasarawa a idon duniya, inda ya kira ga matasan da su rungumi sana'o'i tare da haɗin kai a lokutan wasanni kamar na damben gargajiyar.
To alhamdulillah, kawai da ka sani, sunana Alhaji Aliyu Musa Turaki Bidan Gurku. Wannan tabbaci da kwamishina ya ba da, wato abin da yasa ake son kullum a sa shugaba wanda zai kusanci al'umma ko wani iri.
Daga ƙarshe, Idris Ɓamɓarewa, wanda ya kafa gidan damben gargajiyan, ya miƙa godiya ta musamman ga waɗanda suka halarci wannan wasa Tare da kira ga gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Esule don samar musu da motocin sufuri da asibiti don walwalar 'yan wasa. Ƙarshen rahoton kenan, Umar El Faruk daga gidan wasan dambe da ke Maraba, jihar Nasarawa.
Wamba kira suna. A Kajara Auta Dan Bunza. Kajara Auta Dan Bunza garkuwar kurma. Kai, kada ku matse dan Allah, ka matse. Auta biyar Ushu. Dan Aliyu garkuwar Yahaya. Dan Yalo Manu. Dan Yalo Manu. Dan Yalo Manu. Dan Yalo Manu. Yar mage dogon Messi.
Shiga ciki, shiga ciki, shiga ciki.
Dan Yalo Manu. Dan Yalo Manu.
Soja. Murtala ɗan sarkin Gwandu. Murtala ɗan sarkin Gwandu.
Gashi nan nan.
Na ce maka.
Musamman shugabannin wasanni, kwamishina na jihar Nasarawa ya halarta. Ba komai ba ne
Same sa ciki haka.
Ba komai ba ne irin da kuke nuna ma wannan yanki da wannan jiha, lokacin da wani abu ya taso ba a yi ƙoƙari a ga cewa al'umma sun zauna inda suke.
Ai zafi. Ai zafi. Ina kai bidiyo recording. Ya cika ne ko? Ya cika ne. A ya zafi, ya zafi. Ya
Abubuwa sun faru musamman a bayan bayan nan wanda kuka sani abin kunya wanda ba mu ji daɗin shi ba, mutane sun fita suna wa mutane ɓanna da sunan zanga-zanga. Wannan abu zanga-zanga musamman a Karu Local Government da Mararaba wato ba abun yi ba ne, saboda duk wanda ka gani ya zo neman arziki, yana wata sana'a ko da irin ta wannan wasanni, to bai kamata ka samu mutum a duk lokaci a ce an samu mutum a cikin wanda zai tayar da ƙasa da al'umma hankali. Wannan irin abubuwa sun faru wanda kuma ba mu son a ce sun ƙara faruwa.
Cika na ya kai in ka taba sai ka yi haka. Ka ne yawa.
Idan an samu ɓata gari wanda suka fito daga wani waje, ku yi ƙoƙari ku tare su, ku nuna masu cewa wannan nan ne wurin neman abincin ku, nan ne wajen gidanku, nan ne inda iyalinku suke. A wannan lokaci security sun iya ƙoƙarin su domin su ga cewa an zauna lafiya. To ba mu son ire-iren waɗannan abubuwa su ƙara faruwa a wannan yanki. Mai girma gwamna, ku kun sani gwamna ne wanda yake tare da talakawa. Gwamna ne wanda dukkan ku kuna iya buga mai waya, wanda wayar shi a buɗe, kan da ku zo wajen mu wasu ma sun je wajen su buga mai waya. To wanda ya samu shugaba irin wannan bai kamata a ce a yankinsa za a samu 'yan tada hankali ba. Wannan abu ku sani bancin biyayya da kuke yi da kuma muna ganin zaman lafiya da kuke badawa, wannan wasanni da ake yi akwai wuraren da ba su yiwuwa saboda rashin zaman lafiya. To don Allah waɗannan wuri ne wanda ake so al'ummar mu su zauna lafiya, kuma da Nasarawa ta zauna lafiya balle ka lokacin. Mun gode da haɗin kai da kuke ba mu, mun gode da zama lafiya da ake samu a wannan wuri. Alhamdulillah, wanda ya zo nan Allah shi da shi gida lafiya, Allah kuma shi ba mu wannan nasara ta wannan lokaci.
Jama a kira security da za su raka su waje.
Duk da haka kwamishina ya yi magana, amma ba kowa ne ya ji abin da kwamishina Ƙoƙari da raya waɗannan al'adu, musamman na arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Na gode musamman da wannan lokaci da aka ba mu.
A mai girma kwamishina, mai girma chairman na local government, duka ku dai wayan suna jin labarin ana cewa gwamna gwamna ya ba wanda ya hana da ya kuma da sai wannan lokaci. Suna kuma na kuma tare da shi tun yana yaro. Ya sani, ya san abin da zan iya yi, ya san abin da ba zan iya yi ba. Wallahi tun lokacin da aka yi EndSARS, akwai wanda suka zo suka ba mu naira miliyan 8, suka ce mu fito da zanga-zanga, na ce zan so. Akwai wuri da aka ba da gidan idan ba a can ya ba da wuri, ina ganin karatu a cikin kuɗin aljihun shi ya ba da kuɗi ya kai miliyan 2 ya ba da wannan wuri, amma ka ce ba zai zama ko su fito duk inda su koma Allah zai buɗe su.
Tabbas.
Kuma ya san halina, ya san
Mutanen Kanamara babu sai dan sai.
Mu mutane ne masu neman mata wajen zama lafiya da nasara su ce zaman lafiya. In Allah ya yarda ba za a zo wata matsala ta gefen mu ba, insha Allah.
Wannan haka yake. Ai.
Kuma muna roƙo mai girma kwamishina, duk wani abu na ci gaba na al'adar wasanni a tallafa mana, muna tare da ku 100%. Mai girma ciyaman na ƙaruwar wannan kai ciyaman ɗaya za mu iya cewa na duniya ne gaba ɗaya saboda
To ai lalle haka yake.
saboda haka kana tare da kowa, kana tare da mutanen kirki, kana tare da marasa kirki.
Haka yake.
Saboda haka muna tare da kai 100%. Duk mutumin da Turakin Maradun yake tare da shi, ni na tare da shi 100%. Kuma ya san kuma tsakanina da Allah yake yi, ba don duk abin da zan samu ba. Na san halina. Saboda haka ni akan Turakin Maradun ina iya mutuwa, kuma ina iya kan mutuwa akan kwamishinan wasanni, ina iya kan mutuwa akan mai girma gwamna, ina iya kan mutuwa akan mai girma ciyaman na gani local government. Dan Allah ya sa da mu ya samu matsala ta gefen mu ba, amma muna neman tallafi saboda wannan yana ya ci gaba, kuma wasanni da al'adun gargajiya a Nasarawa State wanda yana fariya tun Najeriya ba wanda ke da kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Wallahi. Babu.
Abu guda ne za mu duba: mai girma gwamna da hannu ba da goyi da ake yi da duk wani abu na wanda mutum zai nemi abinci zai tallafa ya taimaki iyayen shi, ya taimaki yan uwan shi da hannu.
Wallahi. Tabbas. Wallahi. Wallahi.
To me muke nema? Don me za mu tada hankali? Mu mutane ne masu hankali, mutane ne masu hankali, kuma mun san me muke yi.
Wannan haka yake.
Duk mutumin da kaga zai zo ya nemi fitina ya san inda zai je. Kuma mu yi alƙawari duk wani wanda zai fito a nan Karu ya je ya aikata wani abu da ba daidai ba, in aka neme mu, Allah da za mu kama shi yadda kasa ake kama kaza. Allah ya sa ya. Amma muna neman tallafi da girma kwamishina a tallafa wa wannan ƙungiya ta dambe.
A taimaka mana, a tallafa mana.
Muna buƙatar na 'yan wasa da kuma
A taimaka mana, a tallafa mana.
da sauran mu da mu yi wasan mu lafiya mu tashi lafiya. Kuma aka zo zaɓe a ga mana ga wanda za mu zaɓa, duk wanda karatu ya ce mu wannan shi za mu.
Wallahi ta yi zafi masta. An gama.
Shi ne gaskiyar magana.
Mun san ba za su kawo mana na banza ba. Mun san ba za su kawo mana na banza ba. Kowa suka kawo da mu yi.
Mai girma chairman na hukumar Kano, abokina Honorable James Thomas. Mai girma mai ba gwamna shawara ta harkokin mahajjata, uban gidan chairman na Kano, Turaki Maradun.
Gaskiya ne.
Ɗan uwana ne, mu faɗa mu shirya.
Masa
Dama siyasa ya haka.
Eh, zafi ta kenan ko me?
Muna godiya. Ɓamɓarewa farko ban taɓa ganin shi ba, sai na je kira na waya.
Yanzu. Yanzu.
Sai waya na nuna mini Ɓamɓarewa, na ce wannan ne Ɓamɓarewa. A shi na Ɓamɓare dambe ne. A gashi gaskiya sun zo mun da su a ofis namu. Cewa Allah sa shi nuna kanshi ya tura wurin je Enugu. Mun haɗu a Enugu, duka wasu kwamishinoni na Najeriya nan mun haɗu a Enugu. To Allah ya sa suna so su ja wasan dambe baya. Sai Allah ya sa mu kwamishinonin Arewa muka ce a'a. Mu ‘yan Arewa ne, wannan gargajiya iyayen mu masu yi, kakannin mu sun yi, yayin suna yi, ga yanzu kannan suna cikin suna yi.
Tabbas. Ba sabon abu ba ne a wajenmu. Ba sabon abu.
Ni ma na taɓa yi ba ma ma. Saboda haka wannan abin ina tabbatar cewa zan gama gwamna, zan nuna mishi bidiyo musamman wannan da na yau shi ne kun tabbatar mun cewa kuna neman zaman lafiya.
Wallahi muna neman zaman lafiya.
Maganar zaman lafiya nan wallahi kun burge dalilin ko
Shi ne mu taimaka ma gona da zaman lafiya domin me aiki da ci gaba sai zaman lafiya.
Tabbas. In na mata haka masara
Kuma shi ne girma gona a ƙashin gaskiya a wannan jiha Kano tana gaba gaba da ake mata aiki.
za ta yi sanyi. Ko?
To yanzu aka ce a gwamnati ko a ɓata na ga an koma baya. Saboda haka mu za mu gama gona, kuma gona na matasa ne, gona na talakawa ne, mutum ne da ke sauran talakawa da ji me yake damun su. Saboda haka mun gode tun da Allah ya sa har an kawo muku kuɗi don ku shiga rigimar nan na zanga-zanga. Kuka ce a'a, Nasarawa State wannan mu aiki.
To. Ba da su yi ba.
Ina biya kuɗin ma'aikata masu pension, ana biya kuɗin su, ina ayyuka, bai kamata ku zanga-zanga ba. Kuma gaskiya shi Allah ya mishi zan muku godiya a wannan niyyar da kuka yi na zaman lafiya. Allah ya saka muku. Dalilin ko shi ne ko matasa ne, kuma ina muku alkawarin cewa za mu zo da su, za su rubuta damoyin su, za mu ba gona in Allah da za a share muku hawaye. Bayan haka mun alkawarin za su zo su sa wasanni na jihohi
Wannan ciyaman ɗin wasanni ne, al'adu da na gargajiya. Wannan kuma ciyaman ne local government.
Jihohi shida za a yi wasannin, za a yi buga final na wasa a lafiya, ga gona,
Shi ne aka gayyace shi gidan dambe. Ga ɓamɓarewa. Mai 'yan dambe, mai 'yan solo.
ga Turakin Gado, ga kwamishina, ga ku gona ya gani in Allah ya yarda.
Shi kenan.
Saboda ka an ban gama shi ku ga mana da wani.
Kai da ka ba mu lokaci, ka ba mu lokaci kawai.
Insha Allah za a yi wannan lafiya. Saboda haka mun gode, Allah ya saka muku. Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Nasarawa, Allah ya kawo jihar Nasarawa lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Mun gode, Allah ya saka.
To, iyaye na manya na magabata na sun riga sun yi kalamai masu kama hankali. Ba wani dogon jawabi zan yi ba. Ni nawa godiya nike. A kasan daga nesa kana jin labarin wani abu, baka san me ke faruwa a gurin ba. Ta irin wannan yancin ne yau mun zo mun gan ma kanmu, mun gan ma idonmu, mun san kuma su wane ne suke nan. Domin harka kana harka daga nesa baka san wane ne ba, ka gan wasu kalamai suna fitowa wanda ba da kyau. Domin mun san mu da wasa take da gurin da haɗin kai yake na jama'a.
Haka yake.
Domin gurin arziki ne da wannan. Ina son gode ma shi wani kwamishina da ya taka da shi babban mai gida na harkar siyasa Alhaji Amin Alhaji Turaki da sauran jama'a suka zo nan.
Tabbas.
A kowane lokaci in kuna da irin hidima kamar haka, a dinga sa mu mu sani, in mun sani za mu yi abin da ya kamata. Za a yi haƙuri da mu don cin gabawa za a samu maka 50,000 yanzu nan.
Mu dai gashi na a taimake shi. A taimake shi. Gashi na a taimake shi. A taimake shi.